Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 37. A tare suka fito da manyan wayoyinsu a hannu tare da handbag ɗinsu da suka rataya. Ko da isa su falon da mafi yawancin mutane suke. Faridar ce ta ce, "Masha Allah, 'yan ƙarni na, kun yi kyau." Murmushi suka yi mata. Maryam ce da suka shigo da ƙawayenta ta ce, "Kai yan uwa, ne ma kuke fa ku amshi lokacin wallahi." Sabrin ce ta ce, "Ai tuni ma mun karɓe muku." Zama suka yi a falon bayan sun gaisa da bakin. Sabrin na gefen Maryam tana mata magiya akan ta fita da su a motarta. "A'a, ni ba inda zan je, ina da bakin zan fita. To na Allah ki samu mana direba ya kai mu. Mun yi da ƙawayen mu za mu haɗa haɗaɗɗen gidan ɗaukan hoton nan mu yi hotuna mu shakata. Na Allah kake mana bugulu." Ta faɗa tana maraicewa. Daidai shigowa Anwar falon, dariya Sabrin ta cikin shaƙiyanci yanda ba kowa zai ji ba ta ce, "Kaga ango manya an sha babbar riga." Dariya Maryam ta ce, "Ba ruwa na ke da shi." Yanda ya shigo ƙawayen momi suke zolayar sa, murmushi kawai ya masu tare da gaishe su. Nan suka shiga yi musu Allah sanya alkhairi. Maryam da su Maimu ne suka gaishe shi, ya amsa musu. A sace yake kallon ta ganin yana saki gaishe shi. Idan shi yana kanta. "Anti Maryam, da Allah ki wa kowane ne magana kai mai, idan ba haka ba sai mu je Mauna Fef. Ki bari ya fita. Idan ya ji za ki fita wallahi na ku zai yi, bari ya fita na samu a kai ku." To anti, ta faɗa tana ɗauko ya tare da saka ya fis. A sace ya dinga kallon ta wanda bata yi sun haɗa ido ba. Dan ta sha jinin jikinta. Sai da ya fita da mintuna kafin su miƙe cikin sauri. Ɗakin ta Maryam ta kai bakinta yayin da ta fita raka su. Ta sama musu wanda zai kai su. Da Aida suka fara cin karo, wajen shi Maryam ta nufa cikin zolaya ta ce, "Saidar manya, ganin ku sai an cike fom." Dariya ya ce, "Ni na isa Maryam, wannan ai sai ku saraki." Kana kallo suka shiga yi su da su Maimuna, kunya ta su Maimun suka gaishe shi. Yayin da ita Sabrin ta fuska kamar ma bata san shi ba. Idan shi a kanta gaggaisa suka yi sosai da Maryam. Maryam ce ta ce, "Bari mu je, dama fitowa ne na samu direban da zai miƙa min su. Wai unguwa za su." "Haba, me amfani na? Ina ne za su sai na kai su, ai ba wata damuwa." "A'a, ba shi da daga zuwan ka bako sai a saka ka wahala, bar na kira direba." "No, ba shi zan kai su, ani na ce ina son na gagari shi yasa." "To shi kenan, na gode." Kafin ta kalli su Sabarin ta ce, "Ku zo a miƙa ku." Kallon kallo suka dinga yi. Wai ba da ku nake ba, cewar Maryam. Sai sannan suka je Sabrin na shirin shiga baya ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dawo gaba mana Hajiya Sabrin." Ba musu ta koma gaban. Yana gana kai sauƙi ajiyar zuciya, su Maimun suka shiga baya. Da mamaki Maryam ta ce, "Dama ka santa ne?" Murmushi ya ce, "Ina da magana da ke. Ai ina ga ta kanki zan yi kamun kafa tunda Allah ya kadarta sake haɗuwar mu. Na ji a raina rabo na ce. Insha Allah na san ba ni da ke da ke uwar ɗaki na." Murmushi kawai Maryam ta yaranta tana nazarin maganganunsa. Ta ce, "Bari na koma, na bar baki." Zagayawa ya shiga wajen tuƙi tare da motar. Sai kuma Allah ya sake haɗa, sai kuma Allah ya sake haɗa mu ko baby?" Ta tsinkayi muryarsa. Murmushi kawai ta yi tana kallon gefen hanya. "Lambar wace ce kika bani?" "Mom ɗina," ta bashi amsa kai tsaye. Yana zaro ido ya ce, "Lalle Sabrin, to me yasa kika kasa bani tashi bayan kin san zan shiga halin tunaninki?" "Ba a bari na kula samari shi yasa fa." To ai yanzu daga sama zan fara. Za a barki, ni ɗan aminiyar mami ne, kin ga ko na kama sama ko?" Sun kawai ta ce, "Ina za mu?" Aldisar can ya kai su, shi ya biya musu duk inda za su shiga. Suna zuwa suka haɗu da ƙawayen sai suka shakata, suka yi hotuna tare da ciye-ciye wanda dai Haidar na bibiye da su. Sai bayan isha'i suka da cikin masarauta, kasancewar sai washe gari Haidar ɗin zai juya. Akan idan shi ya ga fitar su. Abokanan shi da suka ɗauke mishi hankali sanya bai ƙarasa inda suke ba. Ɓangaren Mama Talatu ta dinga kiran shi akan ya je saboda Kulsum ta dame ta akan su yi hoto. Ya ba ta uzurin mutane yake sallama. Fitowarsa daga sallar isha'i kenan shigowar motar su. Ɓangaren shi ya fara fitowa kafin ya zagaya buɗe mata.
Wayar sai miƙa mata tare da amsar tata. Ya ce yau a yi 'yar tsinke tsakaninmu. A bani na saka min nan ba na jiringin. Dariya ta tare da rufe fuska ta ce ai ka san da kunya na kuma yaudara ka a karo na biyu. Ta gasken ma zan saka maka, karka damu. Ta faɗa tana fara saka mishi namba. Anwar jiye kamar an soke shi da kifiya, wani irin abu mara fassarwa ya ji tun daga kafarsa har tsakiyar kansa. Bai san lokacin da ya gan shi a gabansa ba. Saburin tana niyyar miƙa masa waya ta ji saukan mari a kumatunta. Wani irin ihu ta buga tare da durƙushewa a wajen. Kana Anwar da ke wuciya dare da mamaki ce amma me taimaka za ka mare ta? Ɗaga mashi hannu cikin muryar fushi ce wannan ba hurumin ka bane. Da gudu su mai suka ruga ba shiri sanin zai iya juyowa gare su. Wani irin kuka take, hannunta riƙe da kunci. Hannunta ya ja iya ƙarfi tana turjewa haka ya dinga janta bai jiya ta ko'ina ba sai kan kujerar falonsa. Wulla ce cikin tsananin ɓacin rai ya ce uban waye shi? Me ya ɗinki, me ya ɗinki da shi har zai ɗauke ki? Ki shiga gaban mota. Tun rana sai yanzu za ku dawo gidan uban wa kuka je? Bata iya ba shi amsa ba sai kukan da ta sake fashewa da shi. Nan ba ƙaramin shigar tamarin ne ba, gabaki ɗaya sai da hankalin ta ya bushe a lokacin. Ba magana nake miki ba kin shiru ko sai kin ji saukar bar zaki ban amsa. Cikin shirshirka da ruɗa ta ce ni ma ban san shi ba. Wani sabon kukan ta rushe da shi, ganin ya janyo wayar wuta ne sanya ta saurin miƙewa. Akan kujera tana yi ta ce zan faɗa dan Allah karka da kyan. Dan kawar mami ne. Anti Maryam ta sa ya kai mu Ardisar. Da a rarraba take magana saboda sarƙewa da muryarta take. Nan ba kuma da kika sa masa ta uban mecece? Cikin shashika ce cewa ya ma gaisa. Ƙarya kike, cewa yana son ki ko? Ki kin girman kula samari ko mufi da ta girme ki kin ga tana kula samari sai ke ko? Tana kuka ta ce dan Allah ka haƙuri ba zan sake ba. Gani yana take kukan ne sa ya sakowa zama yana wuce tare da wullar da kebul ɗin da ya niyyar dukanta. Lafiya kanshi da ke sara masa, yarinyar nan gabaki ɗaya ciwon kai take zame mushi. Akan idon shi ma tana kula samari, ina ga ya tafi tsawon shekara guda. Zai da take shishsheka kukan ne sanya shi ɗagowa fuska a murtuke. Ya ce dukan ki ne da zaki zauna kina mun kuka? Ko dukan kike buƙata na yi miki sai ki kukan da dalili. Cikin sauri ta girgiza kai tana ci gaba da shishsheka. Karewa matsatsin kayanta a kalloyi komai nata ya fito waje. Ga wani ɗan mitsitsin mayafi da ba shi da maraba da net da ta yafa. Duk laifin mami ne wallahi, ta san sarai da aure akan da take barinta tana abin da ta ga dama. Jibi shiga jikinta dan Allah. Ya faɗa cikin zuciyarsa a fili ko cewa yi. Ke ƙara fita da irin kayan nan sai jikinki ya gaya miki. Sannan in ƙara ganin kin saka wannan dan iskan mayafin ko kishin kanki ma ba kya yi. Tana ce shiga ta gyaɗa mishi kai, kallon gefen fuskar ta yi daga shatin marin da ya mata ya fito. Ya san ya barta ta fita da taban marin nan mami sai ta kusa rama mata shi. Shi kanshi sai yanzu yake nadaman marinta dan ba abin da ya tsana sama da marin mace. Shi yasa yake ƙoƙari wajen ganin yayi control ɗin kanshi lokacin da yake cikin fushi dan ya san shi da sauran kai duka. Jiki a sanye ya riko fuskar ta ta abin ka ga farar fata har ta yi ja. Cikin murya mai nuna alamun damuwa ya ce kin ga kin ja na mare ki. Me yasa ba kiya jin magana Khadija, ba kiya kiyaye abubuwan da kika san zan hukunta ki? Har lokacin shasheka take bata iya ce mishi komai ba. Za ki ci abinci? Ya faɗa cike da kulawa. Na ƙoshi, ta faɗa a rarrabe. Askirin fa? Shi ma ko ba kya sha? A ranta ta ce wato ya ɗauke ni kwaɗayya shine zai mare ni ya saya min askirin. Shi ma na ƙoshi, ta faɗa a rarrabe. Waro ido ya yi cike da mamaki ya ce askirin ɗin? Tana fashewa da kuka ta ce i ba na sha, ka buɗe min na tafi gida. Ba inda zaki, nan zaki kwana tunda baki san lallashi ba. Yana zuwa faɗa hakan ya je tare da kulle ƙofa ya zare kiɗin tare da wucewa bedroom ɗinsa. Wani irin kuka ta fashe da shi, cikin kukan ta ce wallahi sai ka buɗe min na tafi gida. Ni ai ba ya iska ba ce da zan kwana gida da zan kwana a ɗaki ɗaya da namiji. Wallahi sai ka buɗe mu kuma sai na faɗa wa mami mungu kawai. Allah sai ya saka min. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Ba irin bugun ƙofar da bata yi ba amma shiru.
Durƙushewa ce tana sakin kuka, ba ta san me cewa Anwar ya tsane ta haka ba. Ya takura mata, ba ita kaɗai suka tafi ba, amma su ya ƙyale su, su da yake yana son su. Ita da ya tsana kawai ya daka kuma ya kulle ta a nan. A ranta ta ɗauki aniyar fita daga harkar shi, ko magana ba za ta ƙare mishi ba tunda baya son ta, ta ma ba za ta ƙara kula shi ba. Sai da ta gaji da kukan kafin ta koma kujera tana mai da numfashi. Har wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita. Tun da ya shige bacci gagararsa ya yi. Shi yanzu babban tashin hankalinsa na tafiyar nan da zai yi tsawon shekara guda. Ya san abin da ta ga dama za ta yi. Wayarsa ce ta ringin, ganin Mama Talatu ya sanya shi jan siririn tsaki tare da ɗagawa. Ka kyauta kenan son, cewar Mama Talatu ta cikin wayar. Ki yi haƙuri ma, bana jin daɗi ne yanzu, shi yasa ban shigo ba. Tun yaushe ne maka maganar ka ba da mukullin gidan akan aje a yi jere, amma ka yi biris da ni. Me kake nufi? Ko kana da inda ka tanada ne zaka aje ta? Ka san dai al'adar gidan nan, gobe ana gamawa buɗar kai za a miƙa amarya gidanta. Me hakan yake nufi ka ki ba da mukullin gidan aje a yi mata jere? Mama, shi yasa kika ji na ce ku dakata tare wannan. Ba za ta yi gobe ba saboda tafiyar da zan yi wani kwas Australia. Gobe ma zan koma Lagos. Mun yi magana da mai martaba ya ce a bar tarewar sai na dawo. Hankali tashi Mama Talata har da haɗa gumi ta ce shine baka sanar mana tun wuri ba fi sabilillahi Anwar. To yanzu tafiya za ka yi da ita amma ko? Ba zai yi ba mama, dole ni kaɗai zan tafi. Ki yi haƙuri, gobe zan shigo mu yi magana. Bai jira amsa da za ta ba shi ba ya katse wayar tare da kashe wayarsa ga baki ɗaya yana jan dogon tsaki. Da shi kanshi bai san dalilin shi ba. Hankali tashi Maryam ta ce na bani marin ta fa kuka ce yayi. To yanzu ina ya kai ta? Bangaren shi ya nufa da ita, tsoro nake kare da ke ta wallahi anti, karki ga yanda yake cikin fushi. Cewar Mufi da damuwa a fuskarta. Gaban Maryam na faɗuwa a ranta ta ce ni ma na san ban kyauta ba tana da aure na saka ta motar wani. Sannan muka bar ta take shiga irin wata take so. Yaya Anwar, na riga da na gano tsananin kishin Sabarin nake tun ba yanzu ba. Turga shi kara je jibge ta ba mai kwatar ta, ita kadai take ta sake-sake a ranta. Babu wanda suka faɗa har 11 ganin bata dawo ne ya sanya hankalin su ya tashi, hakan ya sa Maryam zuwa bai zama ɗan mami wanda ya rage daga ita sai kawar Hajiya Sharifa sai maman Maimun. Jiki a sanye su dai ta ce mami, Sabarin tana ɓangaren yaya fatin Isha'i. Bangaren sa kuma to me ya kai ta? A taƙaice Maryam ta faɗa mata abin da ya faru. Mari fa kika ce, mami ta faɗa cike da mamaki. I wallahi mami, sannan tsoro muke karaje dukan ta yi a can ɗin saboda ran sa ɓace yake. Bari na kira shi, cewar mami tana danna mishi kira ta ji a kashe. Baki ta ja ta ce na rasa gane kan yaron nan wallahi. Wani lokacin sai ya dinga abu kamar na mai aljanu. Rabu da shi na ga gudun ruwansa, in kan zai bata ta kwana sai na gani. Maryam na barin falon Hajiya Sharifa ta yi dariya ta ce ai laifinki ne da ba kya lura masa da ita, kishi ne zai sa ya mare ta. Hajar ya faɗa min komai, wasu fa son ta yake, kuma na faɗa mishi ya ƙura mata aure ki. Kin ga shi ma ya yi fushi, ashe Kano ya tafi. Jin haushin na faɗa masa. Sai yanzu ba jima ya kira ni wai shi yana gida, gobe sai na kira direba ya ɗauke ni ya mayar da ni. Ki ji min jairin yaro. Ikon Allah, ni dama na ruwa da haka tun haɗuwarsu na san da wata a ƙasa. Murmushi anti ce ta ce Khadija dai ta yi farin jini da yawa. Haka muka yi da Khalifa wallahi har zazzaɓi sai da yayi. Sai da ne masa jan ido kafin ya kura. Baki ga ba ko wajen ɗaurin auren nan da bikin bai zo ba, kuma fa yana garin. Murmushi mami ce ta ce ai yar ta wace da saurin shiga rai. Wallahi sai na ɓata wa Anwar rai sosai. Yarinya da ɗimbin masoyanta ya samu shi ya same ta a sauƙaƙe shi ne don iskanci har ya ɗaga hannu ya mare ta. Duba mun agogo 12 ta kusa fa, me yake nufi? Dariya anti ta kwashe da ita ce kar fa ya wuce haushin amaryarsa ba tare da waccan amaryar tasa ba. Ya bar mana ya a cikin wani hali. Da ko an kwashi yan kallo da ni a garin nan. Dan ba yarda zan yi ba. Dariya duk suka yi, mami ta ce kai Allah ya shirye ki ba ki da dama wallahi. Ba abin da zai mata, kawai da yana tsoron kare da ke ta ne shi yasa.
Allah ya sa ta, cewar Antibi tana miƙewa. Ta ce bari na je na kwanta tunda yau kwanan gida ya kama mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.